Masu kallo, barkanku da warhaka. Wani ƙauyen da ke lardin Jiangxi na ƙasar Sin na ƙoƙarin raya tattalin arzikinsa ta hanyar amfani da albarkatun yawon shaƙatawa. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Ƙauyen Wangxian yana can a birnin Shangrao na lardin Jiangxi. A baya ya taɓa kasance ƙauye da ke fama da ƙangin talauci, wanda matsakaicin kuɗin shigar kowannen manomi bai kai dalar Amurka 551 a kowace shekara ba. Kuma muhallin halittun ƙauyen ya lalace sakamakon haƙar ma'adinai fiye da kima. Amma yanzu ƙauyen Wangxian ya riga ya sauya zuwa wani shahararren ni'imtaccen wurin yawon shaƙatawa bayan da aka yi ƙoƙarin gyara muhallin halittu da raya sana'ar yawon buɗe ido. A sa'i ɗaya kuma ƙauyen ya cimma burin kuɓutar da kansa daga ƙangin talauci a hukumance a shekarar 2018. An lura cewa a cikin shekarun baya-bayan nan, ƙauyen Wangxian ya yi amfani da albarkatun yawon shaƙatawa da ke matsayin arzikinsa domin raya otel-otel da ɗakunan cin abinci a cikin gidajen manoma, tare kuma da samar da ƙarin damammakin aikin yi da wadata ga manoman ƙauyen. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.